A cikinsa Aidan kuma.
أيضا. فقيل هو مؤمن.
To shi ya yarda ya yi imani, amma bai samu ya je ya furta ba, kuma ba irin wancan ba ne, wancan mutuwa ta ɗauke shi, shi kuma yana nan da rai, ya dai tsaya kuma Allah shi ya san ko shi ya san hikimarsa, ko yana fatan wani rana zai faru ne, ko kuma wani abin ne daban. Misali, shi dai ya san tsakaninsa da Allah.
لأنه مصدق.
Domin shi ya yi imani da Allah amma bai furta ba. Wacce shahadatu min jumlatil a'mal, shi kuma ka faɗi kalmar la ilaha illallah na cikin dukkan ayyukan da la ilaha illallah ke nema. Ka zama ka furta la ilaha illallah tun da ka yi imani wa anna Muhammadar rasulullah, to faɗan kalmar na cikin abin da kalmar ke nema.
وهو آثم بتركها.
Yawwa, to wannan sai a ce ya saba ma Allah, wato ko ya je wuta ba zai dawo ba a wuta ba.
وقيل ليس بمؤمن.
To wannan sabanin malamai ke da malam ya kawo mana, ya ce wasu suka ce a ba mumini ba ne.
حتى يقارن عقده شهادة اللسان.
Sai ya haɗa abin da ya yi imani a zuciyarsa da abin da ake nema, shine furta kalmar shahada.
إذ شهادة إنشاء العقد.
Domin wata za mu imani, abin da ake cewa shahada shine wato zuciyarka ta kulla abin kuma imani ya zauna a cikin zuciyarka, shine ka furta abin kuma ka imani da abin a zuciyarka.
وهي مرتبطة مع العقد.
Ita imani abu ne da ke ɗaure zuciya, wato murtabidatu imani tana, wato kalmar shahadar na ɗaure ne, na tare ne da imani a zuciya.
ولا يكون التصديق مع المهلة.
Ba zai yiwu ka ce ka gaskata Allah, ka yarda da annabi, kuma ka jikirin furta kalmar ba.
إلا بها.
Sai ka furta ta.
وهذا هو الصحيح.
Wannan shine sahihi abin da ake nema.
وهذا النقد يفضي إلى
Wa haza nafsu wanda ya ce kun ga wannan guda biyu da na kawo mana, wanda ya yi imani amma bai furta imanin ba, mutuwa ta ɗauke shi, wanda ya yi imani bai furta imanin bai tsaya yana ta wani inda inda har mutuwa ta zo, shi ya ɗauki lokaci har ya mutu. To ya ce warware wannan mushkila, kada ku gan shi cikin shekara 7, 8 da na faɗa, ya ce abu ne mai zurfi. Ya shi ne ma'ana nafsun, wato waɗansu bayanai ne, domin nafsu jam'i ne na nafsatu, an gane ko? Kamar shajaratu ne da shajaru, ko hajaratu da hajaru. To saboda haka nafsu ya ce waɗansu bayanai ne, ko waɗansu ɗige-ɗige ne, ko waɗansu mas'aloli ne wanda yubdi ila muttasi'in min al-kalam bil islam wal iman.
والإيمان.
In muka ce sai mun warware, to fa za a ɗauko wani sabon magana ne. Kaga da ni da ku, banda waɗanda Allah ya ɓoye mana a cikin mu, a wurin mu an biya warware mana mushkila. To amma shi tun da sauran ilimi na akan shi cincin, to yana ga akwai sauran maganganun da yake da damar faɗi a ciki. Shi yasa ya ce wannan matsala ne wacce suke mai nauyi ƙwarai da gaske.
وأبوابهما.
Na'am.
وأبوابهما.
Ya ce kuma shiga cikin babin warware wannan matsala abu ne mai nisa.
وبالزيادة.
Kuma maganar bi ziyadati fihi ba, ƙaruwa akan musulunci da ƙaruwan musulunci da ƙaruwan imani, duka wannan babi in an shiga sai ya taɓa wannan abin.
وهل تفضي ممتنع.
Wa hal tajzi mumtani'un ala mujarrad tasdiqi?
لا يصح فيه.
Shin cewa mutum ya yi imani bai furta ba, ko kuma ya furta babu imani, yadda za a haɗa wannan abin shine tajazzi, ko a maganin imanin yana ƙaruwa, imanin yana raguwa, ƙarfin musulunci, ƙarfin imanin na ƙaruwa, shin abu ne mai yiwuwa ko an yadda yana yiwuwa ko ba yiwuwa? Shine mumtani'un, abu ne da baya yiwuwa.
على مجرد التصديق.
Daga mutum ya yi imani ya zama mumini, zai yi imaninsa na ƙaruwa kamar ƙaruwar gudu mai tafiya.
لا يصح فيه جملة.
Shin ba ya yiwuwa ne ko yana yiwuwa?
إنما يرجع إلى ما بعد عليه من عمل.
Ya ce abin na komawa ne akan wato abin da ya karu daga aiki. Dukkan mumini dan uwa, yanzu insha Allah duk da muke nan mumine ne dukkan mu, da albarkar manzo Allah mumine ne, don ba ma kokonton abin da muka faɗa cewa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa anna Muhammadan rasulullah. Dukkan mu ba ma kokonton wannan, amma imanin namu ba iri ɗaya ba ne. Kana so ka gane bambancin imani? Misali, mutane ne guda biyu suka zo za su tsallaka hanya, za su hau gada, sai gadar tana rawa, za ta iya karewa mutum ya hau. To da suka fito, inda suka fito, wani malami ya ba su wani sirri, ya ce idan Je hanya kuka ga haɗu da wani abin da zai ba ku tsoro ko menene shi, ku karanta wannan addu'a, ba za ku ci. Da suka zo sai suka ci magana wata mai rauni wanda yake nan ba za ta ɗauki mutum ba. Sai ɗaya tuna addu'ar da malamin da ya ba su, ɗayan ma ya tuna. Sai ce mu je. Da ya ce ka karanta addu'ar da wani ce a kai dai karanta ka wuce. Sai karanta, yana karantawa an gada ya wuce abin shi. Wannan kuma yana nan. To yanzu za ka ce bai yi imani ba ko ya yi imani? Ko da ya yi imani, ƙarfin na wancan ya fi nashi, ko ba haka ba? To ƙarfin imani in ka gwada su, na wancan ya fi na wannan. Yanzu duka muna cewa muna son manzo Allah. To yanzu yan uwa, in ba taɓewa ba ne da salon ya samu mutum, kai kana zaune, ni yanzu ni Ibrahim ɗin nan, ko yana gani ko shi ne daɗin karatu, misali da ke bayarwa nan a nan ina tun nan daga yan uwana ne, sai ƙanni, sai abokai, sai makota, ga munan duk tare. Sai na ce maku ni waliyi ne. Don Allah muke magana, saboda Allah in na dage kake ganin wurin nan zai zama, ai za a watse ne. Sai dai wani abu ya fara dawo da mutane a hankali in an ga alama, amma ba daga maganar furtawar ka da baki ba. To haka za ka ɗauko sahabban manzo Allah. Annabin nan fa sallallahu alaihi wasallam an haife shi tare da su ne, sun tashi tare da shi ne, amma akwai fa hususiya. Annabi bai wasan yara ba, annabi bai yi kaza ba, annabi bai yi kaza ba, annabi bai yi kaza ba. Balle a ce da ya girma ne yake so ya wannan da'awar ya fara koyi wancan halayen. Tun da ya tashi ba a san shi da wannan abubuwan ba. Amma in yara sa'o'in shi za su je wasa, a karanta tarihin manzo Allah, yakan bi su saboda zaman kaɗaici a gida. In suka je nan za su yi wasa, wata duba ko kuma menene ba za su yi shi, sai koma gefe zamansa. Bai taba ba, taba wasa da shi ba, ba taba. Lokacin da ya fara girma, iyayensa da abokansa masu zuwa gumaka, yakan bi su Ka'aba, domin gumakan duk suna Ka'aba ne. Sai ya samu gefen zaman shi. Ba yi ba wani tarihi da ya nuna wannan. To sai yau wannan mutum ya zo ya ce masu wai shi annabin Allah ne. Saboda Allah, ‘yan uwa, a ɗauko misalin nan daga baya, ai ka san sai mai rabo. Haka kawai kuna zaune da mutum ya ce shi Allah ya koshi, ya yi magana jiya da Allah, ko ba haka ba ne abin? Ya yi magana jiya da Allah. Saboda haka ashe a maganar imanin wani kyauta ne daga wajen Allah, ba wai abin da mutum zai ga wani ƙoƙarinsa ba ne. Abu ne wanda yake mai shi yasa wanda suka shiga musuluncin zuciyar ta kasa karɓar abin, sai su yi abin da zai raba su da musulunci, amma suna na a cikin musulunci, sai aka ce musu munafukai. Shi ne abin da ya ce aka ce musu munafukai. Abin hankali baya ɗauka. Imani ne wanda yake sai Allah kuma tabaraka wa ta'ala ya ba mutum. To maganar ƙaruwar imani da raguwarsa ko gaskiya ne. Na wani ya fi wani ƙarfi, misali da na buga, na wani ya fi na wani ƙarfi, na wani ya fi na wani saurin tafiya, na wani ya fi na wani tasiri kuma.
أو قد يعرف فيه باختلاف في صفته.
Na?
أو قد يعرف فيه باختلاف صفته.
Au qad yurafu. Mun tafiya da wani malami wata rana zuwa Saudiya. To a cikinmu akwai wani malamin, kaga wani baban wani ne. To muna kan layi mun sauka a airport, sai aka kama wani mutum ya yi abin da ake ce mashi angulu da kan zabo. Abin da ake ce ma angulu da kan zabo, yan uwa, a wancan lokacin a harkar fasfo, sai a zo da fasfon mutum, wato ni sunana Ibrahim, sai suna ya zama Abdullahi. Gashi ni ban samu biza ba, na sa ma raina sai na tafi umra ko hajji. To sai a samo hoton wani mutum da bai gama fita sosai ba, hancin shi ya dan buɗe irin na mun yi kama da shi haka. Ta ce aka a duba sosai, kowa ya tafi ba wanda za a ce gani, sai ya hau mutum. To sai ake ce ba a gobe da kan zabo. To idan mutum ya yi sa'a, yawa sun tafi aikin hajji da wannan. Sai aka samu a cikinmu da wani malami an yi masa irin wannan. A gaban mu muna kan layi, sai aka kama wani mai wannan. Kuma da Saudiya sun kama ka da wannan, dama farko abin da za a yi, za a je a kulle kai kwana ɗaya biyu, sai a ɗauro ka a jirgi a dawo da kai gida. Farko farko abin da suke yi, ba za a mutum wani azaba haka, sai a kulle shi.
Ya zama dai mara gaskiya. Shi kenan sai aka zo wannan malamin a gashi a cikin mu, yana cikin mu irin wannan fasfon. Sai wani malami a cikin mu sai ya ce masa, to na tasba ka? Sai ce gashi. Sai ya karɓi tasbih, sai ya ce ya ƙirga ya ƙirga, sai ce riƙe daga nan, ita karanta, ita karanta, za ka zo wurin. Jikin shi na kyarma, ina wurin. Sai ya jawo shi, shi dawo ya tsutu sai tukuna. Shi ya ci gaba da karanta. Da ya je, muna kallon shi yana gaban mu, dole za mu tsaya don mu ga me zai faru. Da ya je wajen da ake duba fasfo, da aka zo ana zuwa, dama in aka ba su fasfon za su sa shi a wani gilas, zai fito da hoton sosai, kana kallo sai ya kalli hoton sai ya sa shi. Da ya ce ka ci gaba da wannan adadin, yana kallo. Da ya je wajen askar ɗin, da ya ba shi fasfon ya buɗe, sai bai sa a gilas ɗin ba, sai yana magana da abokin aikin shi, yana ta surutu kawai. Da ya juyo sai ya sani akan fasfon, sai ya
Allahu akbar. Allahu akbar.
Mun san malamin wanda haka ya faru, malamin da ya laƙana abin mun san shi.
Allahu akbar.
Ina wurin aka yi, ya fita ya wuce, muka zo aka yi screen, muka wuce. Muna fita cikin sala, wato me sunan sala, kamar mutum ya mun fita farfajiyar cikin farfajiyar wurin, kawai sai ya taso da gudu, dattijo da wurin, kawai sai ya rungume wannan malamin malam. To wasu abubuwa ka san kana cikin magabta sai ka rubuta su haka ne. Duk ya san su duka malaman guda biyu, mu aka yi shi cikin watan Ramadan. Ce to ce a duka. Sai bai sa hoton a cikin gidan bai ba kalle shi ba. Yana ta surutu kawai, da ya zo sai ya rubutu, muna kallon shi. Sai ba shi fasfon, sai ya ce wuce. Yalla, haka za su ce maka yalla wuce, ya ce yalla. To haka, to kaga haka salihan bayan Allah suke. Imani ne kawai da tasdiki. Kuma wallahi tallahi ba wani abu ba ne, son annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Salatu annabi ya lakana masa. Ya karɓi carbi ya fitar da wani abu ya ce ga wannan ba sai ma an yi 100 ba za ta wahalar da mutane. Ba sai an yi 100 ba za ta wahalar da mutane. Ya haɗa kan salatul fati haɗari. Saboda kosai da koko? Haɗari. Sai kuma kai dubu ka ji shiru. To saboda Allah salatin annabi ne ba gaskiya ba, ko kai ne ba gaskiya ba? Wanne ne ba gaskiya ba? Kaga ai ba salatin annabi ba ne, kai ne zaka tambayi kanka. Ko ba haka ba? A kai zaka tambayi kanka. Akwai wani malami shi ya kwanta kullum mafarki da gani annabi yake. In ma yana so ya huta ya dinga ganin annabi sai ya ki kwanciya.
La ilaha.
Sai ya ki kwanciya a shi. Almajirin Shehu Tijjani. Kaga duka wannan imanin ne za mu gyara, daga imanin ne abin yake. Sai ce mene?
أو قد يورد فيه الاختلاف.
Yawwa, أو قد يورد فيه لاختلاف صفاته. Wato na kowa ya ce aunu ko wa qad yuradu ne?
أو.
Eh?
أو.
Eh?
أو قد يورد فيه صفاته.
أو قد يورد. Ko kuma yana yiwuwa a bijiro ma shi maganar imanin da musuluncin ƙaruwarsu لاختلاف صفاته, wato sifofin, wato da imanin ke bayyana a kai abu ne wanda yake mabambanta.
وتباين حالاته.
وتباين حالاته da kuma caccanjawar halin imani. Yadda duk 'yan ƙananan misalan nan da na kawo haka suke a wajen mutane. Wallahi wani in ka bashi yayi imani yayi yaƙini, wallahi sai ya mori abin da kai da ka bashi ba za ka more shi ba, saboda imaninsa da yaƙininsa da abin, da imaninsa da yaƙininsa da cewa ka bashi abu sahihi. Ko ba haka ba? Sai ya ce mene?
وتصويب اعتقاده.
Wata rana wani bawan Allah zai wuce a irin wannan Saudiya da goro, kasan suna kama goro sosai. Sai wani ya ce masa, ga wannan layar, in ka je kusa da wani ka sa layar. Sai ce, ka san su Saudiya suka kama ka da layar kai wasa suka kulle ka, to sai ba ta ka tawo ba ji labarin ka ba. Kulle mutum suke shekaru aru aru don matsayinsu wai mushriki zai shiga Makka, tunda ka riƙe laya kai mushriki ne, sai su ƙwace sai su kulle mutum. Sai ce ka sa in ka kusa da wani, su ce a ce na ce ka sa, sai ce a sai ce ai in ka ji an kama mutum da laya, to layar dama ba ta haɗu ba ne. In layar ka ta haɗu mai taɓa maka laya ai babu shi. Shi ma muna wurin, ina so in ce wane ne ɗan gari kaza. Yayi juyin duniya ba shi sa a goro yake. Yayi juyin duniya ba shi sa a goro sai yake. Yana zuwa aka riƙe goro.
Da zai tafi sai ya ce kai dai baran da rage wani abu ba, kai ka riƙe wannan. Yana zuwa sai aka riƙe goro, ya fita sana lafiya ba za su kama ka ba, eh, sai su ƙwace maka goro. Ana zuwa shi kuma wurin sai ya samu maka leda, sai ya sa layan shi a ƙasa ya tura goro. Yadda na faɗi wannan, wallahi Allah ya sa an ga annabi. Yana zuwa ya buɗe haka, dama sama kaya ne, ya duk sai ya rufe kai, sai ta ta. Kaga shi ya riga ya yi imani da Allah, kaka ce ya yi imani da laya, ya yi imani da Allah da layarsa. Ko ba wacce kuma bai yarda da abin, to kuma ko da ya zan kama shi za a yi. To haka imani yake kullum, yadda ka kulle shi yake da ƙarfi a zuciyarka, haka zai maka tasiri. Iyakan in ka ga wani ya wuce ko na, wallahi ya wuce ka imani, ba wani abu ba ne. Eh, maganan ba riga ba ne, ba mota ko gida ko wani abu ba ne, imani ne daga zuciya. Saboda haka wani haka Allah ya to haka imani yake, wata bayyana halatihi da kuma nisanta da kuma cancanzawa halayen imani. Ka gani ko ya ce min quwwati yaqini, na ƙarfin yaqini na wani.
وتصميم اعتقاد.
Wa tasmimi itiqadin, da kuma wato tasmim itiqad, matukan ƙarfin itiqadin mutum a zuciyarsa.
ووضوح المعرفة.
Na'am.
ووضوح المعرفة.
Da kuma wuduhi ma'arifati, shine bayyana wato nan ma'arifa, sanin Allah da mutum.
ودوام الحالة.
Da kuma dawwama akan hali, shine ayyukan imani din. Wa hudurul qalbi, da kuma huduri na zuciya, shine nutsuwa a zuciya.
وفي فصل هذا الخروج.
Wa fi fadda haza khurujun an garadin tarihi. Ba da ce kun ga maganar imanin nan aka ce kan shi za a tafi, ana magana ne akan imani amma da annabi, imani da Allah, ba mutlaqin imanin ake magana ba. Ai wa'inda suke inkarin waɗansu su abubuwa na manzo Allah ai mu'minai ne, ba za mu ce ba mu'minai ba ne, amma su imanin su bai kai su yadda annabi ya kai matsayin abu kaza a wajen Allah. Suna da mu'minan su ba su tashi a mu'minai ba. Mu kuma imanin mu alhamdulillah ya kai ƙarfin yadda da annabi ya kai matsayin a wurin Allah. Sannan kuka ɗora Allah da cewa yadda annabi faɗa ku in kana da rahmanu wa ladun fa ana awwalul abidin. Mu har abada annabi bawan Allah ne. Kullum muna faɗa ashhadu an la ilaha illallah wa la sharika lahu wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Eh, annabi bawan Allah ne, manzon Allah ne. To saboda haka ma da ya ce in aka ce cikin zurfin wannan za a fita daga abin da ake buƙata mun da yasa aka rubuta littafin. Wa fi ma zakarnahu niyatun, akwai wadatuwa shi abin da muka ambata, Abin da muka nufa na wajabcin imani da annabi, wajabcin imani da Allah da kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
فيما قصدنا إن شاء الله.
Allah ya kara mana imani, Allah ya sa mu rayu muna musulmai, Allah ya raya mu muna musulmai, mu mutu muna mu'minai. Barka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kara mana albarka annabi. Allah ya sa idan mu farkon watan nan lafiya, mu ƙarshen sa lafiya. Bukatun mu kanana da manya, na zahiri da na baɗini, na addini da na duniya, Allah shi ke da iko a kansu, Allah ya biya mana. Allah ya kara mana lafiya, ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ba mu gama lafiya. Barka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Damuwan da ake ciki a cikin ƙasar nan na kuntace kuntace kuma tsorace tsorace, Allah ka yaye mana, Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka ɗauke mana damuwa, ka ɗauke mana ƙunci, ka yassare mana al'amuran mu. Barka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan mu farko wata lafiya, Allah ya sa mu ƙarshen sa lafiya, Allah ya sa mu cikin bayan da yake yantawa, Allah ya sa mu cikin bayan da yake yantawa, Allah ya sa mu cikin bayan da yake yantawa. Fatiha ta salatul fatiha ta.
Fatiha ɗaya, salatul fatihi uku, ayatul kursi kafa ɗaya.
اللهم إنا نسألك العفو والعافية والعافية. اللهم نسألك رضاك ورضا نبيك والأشياء ورضا